Da alama Bazoum zai koma kan kujerarsa. Sheikh Idris ya fito daga kurkuku. Wasu jigajigan alamomi suna nuna cewa gwamnatin Bazoum, wadda sojoji suka sa kafa suka hambare ta a ƙasar Nijar, tana gab da dawowa kan kujerarta ta asali. Wato dai zai iya yiwuwa Bazoum ya dawo kan kujerarsa ta shugabancin Nijar. To kamar dai yadda kowa ya sani, har yanzu a Nijar ba a cikin kwanciyar hankali da lumana ake ba. Har yanzu ana cikin fargaba da razani da kuma tunanin mai zai je ya zo, saboda mafi yawan 'yan Nijar ba sa goyon bayan wannan juyin mulki da aka yi a ƙasar, duk da dai wasu kaɗan daga cikin 'yan ƙasar suna goyon baya. A halin yanzu ma dai da nake wannan magana, har yanzu babu wani abu da ya canja a ƙasar ta Nijar. Ma'ana har yanzu Janar Abdulrahman Tchiani shine dai shugaban ƙasa a ƙasar. Amma kuma da sauran tsalle in ji Bahaushe, akwai sauran rina a kaba. Ma'ana wasan bai ƙare ba, komai kuma zai iya faruwa. A safiyar yau ne dai shafin BBC Hausa suka wallafa wata magana wadda Muhammadu Bazoum ɗin ya yi, ga kuma abin da Bazoum ɗin yake cewa. Za a kare nasarorin Nijar da aka yi gwagwarmaya kansu. 'Yan Nijar da ke son demokuraɗiyya da 'yanci za su tabbatar da hakan. To a nan dai Bazoum ya yi maganganu ne guda biyu a dunkule masu matuƙar muhimmanci. Na farko ya yi maganar za a kare nasarorin Nijar da aka yi gwagwarmaya a kansu. Ma'ana abubuwan ci gaba da aka daɗe ana gina su a ƙasar dole a fito a kare su. Ba za a bar wasu su rusa duk ci gaban da aka daɗe ana ginawa ba. Sai gaba ta biyu wadda Bazoum ya magana a kai, wadda yake cewa 'yan Nijar da ke son demokuraɗiyya da 'yanci za su tabbatar da hakan. Ma'ana dai wannan aiki na kare nasarorin Nijar inda aka daɗe ana ginawa ba aikinsa ba ne shi kaɗai. Aiki ne na duk mai son demokuraɗiyya da 'yanci a ƙasar. A taƙaice dai abin da Bazoum yake nufi, wannan haƙƙi yana kan duk wani ɗan Nijar mai hankali, wato na batun kare duk wani ci gaban ƙasar da aka daɗe ana ginawa shekara da shekaru. To shi dai fitaccen ɗan kafar sadarwar nan Young Ustaz a tashi fahimtar yana ganin wannan juyin mulkin da aka yi a Nijar akwai sa hannun shi kanshi Bazoum ɗin a ciki, inda yake ganin Bazoum duk ya shirya wannan ne domin ya tabbatar da yanke alaƙar Nijar da ƙasar Faransa. Saboda dama kowa ya san cewa tuntuni Bazoum yana da wannan ƙuduri kuma ya sha faɗa a lokuta daban-daban, wato na ƙoƙarin datse duk wata alaƙa tsakanin Nijar da ƙasar Faransa. Don haka yanzu idan aka yi wannan juyin mulkin to kuma zai tabbata na Nijar ne, babu Faransa a ciki, tunda sojojin ma da suke juyin mulkin 'yan Nijar ɗin ne. Don haka Young Ustaz yana ganin Bazoum zai iya sadaukar da kujerarsa ta shugabancin ƙasar domin wancan ƙuduri ya cika na yanke alaƙar Nijar da Faransa. Ga dai rubutun wallafar da muka ɗauko wadda Young Ustaz ɗin ya yi, inda yake cewa: Ni kuma da wannan nake tunanin mutumin nan da haɗin bakin shi aka yi wannan abin saboda su yanke France kamar yadda Chad suka yi yanzu a mulkin soja. Tunda kowa ya san Bazoum ɗin yana da ƙudurin hakan, to yana iya sadaukarwa don shine hanya mafi sauƙi da za su iya hakan. Kuma wataƙila wani abu da ya sa Young Ustaz ya wannan tunanin shine duk inda aka yi juyin mulki a duniya to ba a daɗewa ba tare da an zartar da hukunci akan tsohon shugaban da aka ƙwace wa mulkin ba, ko dai a kashe shi ko kuma a je a ɗaure shi a gidan gyaran hali, wanda shi kuma Bazoum babu ɗayan biyu daga cikin waɗannan da ya faru da shi, wato ba a kashe shi ba kuma ba a kai shi gidan yari an ɗaure shi ba. Wannan da ya ɗan ƙara haskawa cewa kamar tunanin Young Ustaz zai iya zama gaskiya. To a halin yanzu dai babbar ƙungiyar haɗin kan Afirka ta AU ta buƙaci sojojin da suka yi juyin mulkin a Nijar da su gaggauta ɗaukar wannan mulki su mai da shi inda yake, wato hannun Muhammadu Bazoum. Daga nan su juya salin alin babu hayaniya su koma bariki su ci gaba da zamansu a matsayinsu na sojoji. Inda wannan kuma jan kunne ne wanda ƙungiyar AU ɗin ta aika wa sojojin Nijar da suka yi juyin mulkin. Hakan dai yana zuwa ne a yayin da ƙungiyar ECOWAS ke shirin gabatar da taro a gobe Litinin, inda ƙungiyar za ta tattauna ne akan batun juyin mulkin da aka yi a Nijar, wanda dama ƙasashen duniya da dama ba su yi amanna ko kuma amincewa da juyin mulkin ba. Ƙungiyar ta AU a cikin fushin fusata ta kuma ƙara jan kunnen sojojin ƙasar Nijar waɗanda suka yi juyin mulkin, inda ta faɗa musu ta jaddada musu cewa ta ba su kwanaki 15 su tattara nasu ya nasu su koma bariki idan suna son kansu da arziki. Su ma dai tarayyar Turai tuni suka dakatar da duk wani tallafin kuɗi da na aikin soji a ƙasar ta Nijar, wato duk wani tallafi da suke bawa Nijar ɗin sun dakatar, sun tsayar da shi cak.
Haka zalika shi ma dai a ɓangaren sakataren harkokin wajen Amurka, Antony Blinken, ya faɗa da babbar murya ya ce Amurka za ta dakatar da tallafin miliyoyin daloli da take bawa Nijar ɗin. A ranar Larabar da ta gabata ne dai, sojoji suka hamɓare mulkin Bazoum a ƙasar ta Nijar, inda a ranar Juma'a kuma shugaban dakarun da ke tsaron fadar shugaban ƙasar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya naɗa kansa a matsayin sabon shugaban ƙasar na mulkin soja. To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, fitaccen malamin Izala Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ya fito daga kurkuku bayan ɗaurin da ya sha na wasu kwanaki.
To yanzu an yi mitin, an ce alkali ya sake ni, an kuma sake ni.
Sabon gwamnati a Kano da aka fara da kwamishinan addinai wanda ɗan ɗariƙa ne, muna faɗa ku shiga ku sa a sako shi. A sako shi, wanda duk yayi wani abu dan uwansa malami in zai mai raddi ya mai raddi, shikenan gwamnati ta daina shiga tunda an sake Dr. Jaki. Wannan shine magana, wajibi a sake waɗannan mutane biyu, a sake Aminu Sharif, a kuma sake Abdul Jabbar, mabiyansa su je su yi ta nema, mu kuma za mu yi ta kira a sake Aminu Sharif.
Tuntuni da ƙungiyar Izala ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugabanta Sheikh Balalau suka ɗunguma suka tafi jihar Bauchi akan batun Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, inda suka je har gurin gwamnan jihar suka roƙe shi akan cewa ya taimaka ya saki Sheikh Idris. Ga kuma wasu 'yan hotuna na lokacin da shugabannin Izalar suka dira a jihar Bauchin. To bayan dai Sheikh Idris ya fito daga kurkukun, sai ya aika wa ƙungiyar Izalar saƙo. Ga kuma abin da Sheikh Idris ɗin yake faɗa a saƙon da ya aika wa ƙungiyar Izalar.
Labari ya ishe ne cewa wata ƙungiya shugabanninta za su taso, za su zo Bauchi jiya ko yau akan a yi magana wai a sake ni. Da na ji haka sai na ce to a gaya wa wakili na, tunda ni ba a waje nake ba tun jiya ba kenan, ba na waje. Na gaya wakili na cewa a gaya musu ba na buƙatar su sa baki a kes ɗina, kuma in sun saka Allah ya isa. Kai tsaye kalma ɗaya. Alhamdulillah, na sanar da Dr. Ibrahim Disina, na sanar da Dr. As-Salafi, saboda an ce mun yayi rubutu, haka ne an ce mun yayi, na sanar da su wannan duk na sanar da su cewa ba na son wani ɗan ƙungiya ko malamin ƙungiya ya sa baki a kes ɗina.